Cewa a safiyar yau ne wata gobara a Jardin d'Enfants ta AFN ta yi sanadiyar mutuwar yara ɗalibai 20 kurmus a cikin wuta, yayin da wasu 19 suka samu raunuka. Sannan a can garin Ɗan Isa a Kwandago, inda ake tuna zinariya, ramin tuna zinariya ya zabtare ya taushe kusan mutane guda 100 daga cikinsu, kuma da dama sun hallaka. Tuni dai magabata suka kai ziyara a wannan yankin. To madalla, kanin labaran namu guda kenan, yanzu sai labaran ɗaya bayan ɗaya. A safiyar yau ne wata gobara a Jardin d'Enfants ta Maraɗi da ke AFN ta yi sanadiyar mutuwar yara 20 kurmus a cikin wuta, yayin da 19 suka samu rauni, guda 10 na cikin mawuyacin hali. Hakan na zuwa ne dai lokacin da gwamnan jihar Maraɗi Shebu Bubakar ke balaguro Ɗan Isa don kai juyayen mutuwar mutane kusan 100 a ramin gina zinariya da ke garin Kwandago. Yayin da muka kai ziyara a Jardin d'Enfants AFN lokacin da ake kashin gobara, Aisuwa Alhaji Adana daga cikin waɗanda suka yi kashin gobara ga abin da yake cewa. Alhaji Garba, kuna daga cikin wanda kuka yi kashin wannan wuta ta AFN, me ke faruwa a takamaimai?
Sai dai mace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa Allah kawo sauƙin ta. Mun zo kashin wuta mun tar da yara sun fi 30 cikin wutan nan. Wanda ma muka bido gaban mu suke mutuwa, mun hido su, mai agaji mai su, amma gaban mu suke mutuwa. Babu wani iko da zo ceto, babu sabon bai musu kira ya kai 20 ba su daga, babu wani hukuma da zo a takamaiman nan wurin, babu wani alamun hukuma wurin. Abin ne babu kyau, babu kyau. Yara da dama sun mutu. Abin da kira gwamnati, dan Allah da Annabi, karas lakwal a doki iya wanda ake ɗauka in karsa da zana shi, dan Allah a bar yaran nan inda sai karsa zana a bar su kasi lakwal. Gwamnati ɗauki iya yaran take ɗauka, dan Allah da wanga bala'i da magani karsa da zana shi guda biyu ko uku ta toyi. Yaro ka hido yaro gaban kai ke mutuwa, wannan tashi hankali, dan Allah da Annabi kuma sa abin zafi.
Mun ga kamar magabata sun fara zuwa, amma an fara bugun sai minin.
Abin da sa mutane suka yi zuciya da su, lalle mun ga mutane wannan da suka zo ba ko kuma rushi ne, dole a bar hukuma da shiga da sai za ta ɗauka mutum, amma kasu mutane suka hasala ba shi magana, mun ba su magana sun kiya. Yanzu suna zuciya da kuma lalle an yi kira, an yi kira kai su 20 ko fiye da haka, babu wanda ya zo. Sai yanzu da kyar muka kira ƙarshe musa kuraje, bayan komai ya ƙare, yara sun gama koriya, kuraje sun ɗauke su yanzu.
Yanzu akwai wanda suka ji rauni yaran?
A ai duk yaran da ji rauni, kusa yaran da zaka ɗauka gaba ɗaya ya sun sai yan kaɗan wanda Allah ta suka yi to suka bullo suka ɗan toye kawa su ne aka yi sa, amma mai yawa yaran na su mutu.
Sai dai a gaba mun yi fatan mu kiyaye iri ne da mu da ku duka da su aka shugabancin makaranta duka. Wannan abin shugaban kasa ta da mun kai sai da kiran bisa ga zance harkar lakwal, ya ce a kula da harkar lakwal yadda ya kamata, a kula da yara yadda ya kamata. Yau ga mun bisa ga riƙe da matattu ga hannu. Wannan al'amari a ƙaza mai da shi. To jama'a, ni nan da an ɗiyana na suka tona, ban san yadda zani na san ciwon da a cikin ku mai ƙaƙa za mu yi. To mu mai da kan wajen Allah, shi ɗaya ne zai mana dama dama, paske in mun shiga wani abu mu duk sai mu lalace ne. Jama'a, gaskiya muna cikin matsala, na san da kuna cikinta. Wannan al'amari sai dai mu koma ga Allah mu yi addu'a, amma su masu shugabancin makaranta suna ji na, wanga abu ya kamata ga akwai mu jini an ga za a ɗauka matakin nan daga a koma irin shi. Lalle ya riga ya faru, ba yadda za mu yi. Amma daga yau safar ban fiye ku saurara da sunan ke uwar yarinya ta, kina ji abin da ya samu, ki faɗa mini abin da duk kika ji a rayuwarki, ke gane? Dole sai mun maganta muka ce maganin abin tun da ba yadda za mu yi. Ina sauraren.
To a ɗaya wajen gwamnan jihar Maraɗi ya ba da magana ga uwayen ɗaliban a fusace, sun nuna rashin jin daɗin su, kuma ga abin da suke cewa gaban magabatan.
Wanga abu muna bakin ciki da wanga abu da ya faru. Mun yi imani da Allah ne ya kama ɗiyanmu da jikokinmu wanga abu. Komi na Allah ne, ko da wanga ko ba wanga. In lokacin mutuwa su yayi dole ne su mutu. Allah ya ji kansu, Allah ya ƙara mu haƙuri da dangana na wanga abu. Amma mai sai ne gubernar muna bara yaran ga a sa musu harkar sanyi. Yanzu wata yarinya na nan ciki karkarwa kawai take yi. Suna bara sanyi, harkar iska mai sanyi wurin.
A sa mu sanyi yanzu yanzu ana sa shi.
Mun san abu Allah ne ya kawo shi. Ko gidansu suke, in Allah ya kawo haka dole su yi shi su toye.
Waɗanda ba su lahiya ko?
Eh, an da ba su da lahiya.
Sanyi.
Mi kira hukuma. Ba su kawo sai da aka gama komai da komai sannan suka zo.
Safar pompier.
Safar pompier, eh. Sai da aka gama komai da komai suka zo, kuma an kira su. Suka ce ga sanan dai, sai da suka yi wajejen kusan awa sannan. In a daidaita da motocin unguwa su ne suka yi aiki. Mutane yan unguwa wallahi su suka taimaka.
To na jiya yanzu dai wannan lokacin ban da magani.
Allah shi ke kawo komai da komai, amma su ma eh.
Na dai ji ki, ke gane, na ji ki, ke san dai ba ni Nan ko yanzu dai abin da ya zo daga yanzu za mu ɗauka matakin da wannan abu ya faruwa. Shi dai zance miki ya gane ku.
Saboda yaran da suke da sauran numfashin ma, in ka gansu ma dai abu ne sai a hankali. Za ka ga kunwa ne ke ta hitowa daga cikin bakunan su. Gaskiya abin nan bai da kyan gani. Wallahi diyar mutum zai misaltawa saboda Allah ya wuce hakan. Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun san kun shiga?
Na shiga, na shiga, na diba yara na. Akwai yaro dan magaji na wanda nake bi ma, kuma akwai dan amini na. Duka ba wanda na gani cikin gaskiya. Nan dai na ga dan wani aboki na, na ja shi, na je na gwada mashi yaron. Gaskiya yaron bai ma dibuwa. Tunda shi kanshi uban sai da ya raka kiran sunan yaron, da ƙyar yaron ya amsa. Yaron ma bai gane uban shi ba. Kai uban bai gane yaron shi ba, sai da ya raka kiran, "Wani kai ne nan?" Ya ce, "Baba," sannan ya gane shi. Da kaga abun da gaskiya sai a hankali.
Yanzu nan mun ga duk uwaye, ga duk mutane ga sunan su kuma ha.
To ai akasari wani dan uwanka ne ko ɗanka, ka ga baka da ka ji labari dole ka zaburo ka taho ka ga ya abin yake ciki. To kuma gaskiya yaron da ke nan ciki ma wanda ake musu maganin, gaskiya kai yaro 20. Gaskiya bai kaiwa yaro 20. Kuma kaga yawan mu nan dai gaskiya abu ba ma da kyan gani gaskiya, mutane sun yawa.
An samu rasuwa ko?
A an samu rasuwa sosai. Yanzu ma cikin nan na ga yaro ya kai uku wanda ya rasu. Don ciki na ga gawa uku. Na buɗa na dube su na gani, na tsammanin ko akwai ɗayan ɗan uwan nawa, duka ba su ciki. Sai dai addu'a kawai. Ubangiji Allah da ya ji kansu kuma Allah mai da alheri. Gaskiya hukumomi sun ɗauki mataki kan wannan kalasoshi na zana. Gaskiya wannan abu baya da kyau. Tun musamman abu ga yara. Tunda kaga wuta, yaro bai san ina za ya ba. In babba ne yana iya bankan zana ko wani abu mai kama da haka. Amma gaskiya hukuma ta ɗauki mataki kan kalasoshin zana musamman ga yara. Gaskiya abin nan saboda Allah bai kyau ba. Wallahi tallahi abu bai kyau ba ko kaɗan kaɗan wallahi. Sai dai mu yi fata Ubangiji Allah ba da haƙuri, Ubangiji Allah ya ji kan wanda suka rasu, uwaye kuma Ubangiji Allah ba su haƙuri.
Da Allah shi mai wanga abu, shin duk yadda ya shiga hannu kuma a ce a ɗaukar mai lauya. Mai wanga abun ga wanda ya wanga abin ga tabba tabba in ya shiga hannu har ya fasa in ce shi na wannan abu, kuma a ce a ɗaukar mai lauya, ko a ce wai a sa mai wasu shekaru.
Wannan fotuna mara gani dangance da gobarar da ta wakana a nan Maraɗi. Muna ta jin ra'ayoyi daban-daban, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. Lalle AFM Jardin d'Enfants ce da ke nan tsakiya birnin Maraɗi, a cikin karce Nouveau Carré bayan hilin balo. Takamaimai dai babu adadin waɗanda suka rasa rayukansu. Yaran da wasu yaran an ɗauke su deja sun mutu, wasu yaran kuma an ɗauke su suna numfashi kafin a kai likita sun mutu, wasu yaran ma ana cikin yi musu aiki sai dai kaga an yi da gawa ɗakin gawa. Kenan babu adadin waɗanda suka rasu, amma an yi gobara tabbas, an yi rashi na yara, hada ma tare tsada ma har manyan ma kansu. Sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. Kenan takamaimai yanzu babu adadin wa'anda a ce ko jimillan mutane kaza, wannan hukumomi ne ke da haƙƙin wannan. Kenan abinda hukumomi suka ba da adadi wannan shine kawo yanzu, saboda uwaye kowa suna can suna ta diba ɗiyansu ko sun gane ɗiyansu, saboda abin ya yi muni sosai. Tunda abu ne idan yi yau kana haka kenan ba kai tsaye bane za a ba mutum a je a yi jana'iza, a'a, wannan dole ne hukumomi ne ke da alhakin wannan, saboda an yi rashi sosai ko an yi samu matsala sosai. Ga wannan gobara, ga kuma matsalar da aka samu ta rubutawar gini a can wajen inda ake tonon zinariya. Matsalar dai goma da goma, sai dai a ce Allah ya kyauta, Allah ya sauke, Allah ya kiyaye gaba. Da kalas kalas ne na zana, sai zane kundi suka kama da wuta, ga yara ga abun da sai dai wanda Allah kawai ya tsiratar. Amma dai babu adadi, abin ya yi muni sosai, sai dai fatan Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba, Allah ba uwayen yara haƙuri. Abun babu kyau ko kaɗan, Allah kyau. Image yanzu kenan kai tsaye daga inda gobara ta yi ɓanna a makarantar AFM ta nan birnin Maraɗi, karce Nouveau Carré, bayan hilin balo wadda ta yi magobara, ta yi ɓanna na rayukan yara da dama. Yanzu ga image nan kawo yanzu bayan kwashe gawawwakin yara da kuma ɗauka yaran da ke da lumfashi, wasu akan hanya suka rasu, wasu kuma a likita bayan an fara kula da su suka rasu. Kawo yanzu ke babu adadin waɗanda suka rasu, sai hukumomi sun bayyana, tunda yanzu hukumomi sun shiga cikin abin, tunda abin ya yi kamari. Wannan sai dai a gwamnati ta gabatar da ta'aziyyar su, ko in ce jana'izar su ga baki ɗaya. Sai dai ana ba mutane dama zuwa ganin ko sun gane ɗiyansu daga cikin gawawwakin. Kawo yanzu wannan image kenan bayan kwashe gawawwakin yara ko yaran da suka jikkata da kuma wanda suka tsira. Kenan ga image nan daga makarantar AFM kin, inda gobara ta laƙume kalasoshin zana. Ga su nan kuna gani, komi ya ƙurmushe ga baki ɗaya. Sai fatan Allah ya kiyaye gaba, Allah ya sawaƙe, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadar su, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye gaba. Wannan image na yau ɗau hotuna sabon ɗauka ne lalle na inda ake aikin zinariya a can ƙauyen Ɗan Isa da ke cikin jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar. Kuma mutane sun ana aiki tuƙuru kuma ana samu, sai dai baƙi suka yi yawa, baƙi suka yi yawa, 'yan Najeriya da sauransu. An ce ma hada ma wasu 'yan Sudan sun fara gangarwa, kamar 'yan Chad da sauransu, wanda ke da kayan aiki ingantattu da sauransu, tunda mafi yawancin mutanen ci da ƙarhin ka ne ake yi, babu injina na hasashen zinariya ko na'urori, kawai ci da ƙarhin ka ne ake. Kuma duk da haka nan babu na'urorin ana samu. Kenan ina da kayan aiki, mutane na ta aiki, mai rabo zai samu, wanda bai da rabo kuma ko ana ha maza ha mata ba zai samu komi ba. Ina fatan Allah ya sa mutane su dace, kuma Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya sa 'yan Nijar su ci gaba da samu kowane lokaci. Lalle mutane na ta tafiya, ana ta kwadago, ana ta aiki, kamar yadda kuke gani kaɗan daga cikin wannan image. Kuma kasuwanci ya ƙara kafuwa, kasuwanci na bunƙasa cikin yankin sosai. Masu saye da sayarwa, kayan abinci, kayan ababen more rayuwa, kayan buƙatu na ɗan adam na yau da kullum, ana ta ci gaba da yi. Allah ya sa alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A cikin kwamin ɗin hanga, insha Allah ga sunan tabul ɗauka na mu da uwan yara mun kaɗa kuɗi mun kai su tabul 150 da amuwa duka gaba ɗaya.